Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan gidan TV mai albarka, wato M Kano TV. Kamar yadda kuke biye da mu a koda yaushe. A yau kar ku manta gani ga baƙonmu wacce ta ƙara ziyarto mu a cikin wannan gidan TV mai albarka, wato Sanata Tawa. A Sanata, barkanki da zuwa.
Yauwa, barkan ka dai Musbahu Kano YouTube.
Da farko kafin ce komai, a zuwa an jima kaɗan akwai layin waya da za mu buɗe wanda suke kallon mu live in Allah ya so yarda, wanda da yawa sanata inda ta shiga ta ɓuya ɗin nan, wasu za su iya kiranta a waya. In suka kirawo daga lokacin da za mu buɗe layin waya, to insha Allahu rabbi za mu buɗe layin wayan nan saboda ku kirawo ku ji tukun ita kanta Sanata Tawa ɗin ɓuyan da ta ina ta shiga ta ɓuya tukun. Masu saurare, zuwa anjima in Allah da bayan mun tattauna, bayan minti 5 za mu buɗe wannan layin waya saboda ku kirawo ku same mu a kai. Kar ku manta layin da za ku kirawo shine 081 45 39 63 33 kamar yadda kuke kallo. Sanata, barkanki da zuwa.
Barkan ka dai Malam Musbahu Kano YouTube.
Sanata, mutane a baya da yawa za su ga inda sanata za mu ce take baza capacity da 'yan wasanta da ita kanta, wanda yanzu an ga Sanata Tawa ta koma kamar a ce an sa ta a cikin keji ta yi kuf, ba a jin Sanata Tawa. Wai me zafi ne?
To, assalamu alaikum masoyana na duk duniya. Ne muku fatan alkhairi, ni ce dai taku Sanata Tawa. Kun san an ce jiki da jini sai a hankali. Ina nan yadda nake masoyana. Kuma ni sai kun san in dai na zo studio kuma kun san da dalili nake zuwa, ba na zuwa kai tsaye haka nan. Sabida haka ni ban ɓuya ba. Sabida wasu 'yan ƙananan dalilai ya sa ba ku ji ni ba, amma yanzu alhamdulillahi na dawo.
Duk da yake a baya an ce sanata ba ta da lafiya.
Eh.
Me ƙanshin wannan magana tukun?
Gaskiya ne, ba ƙarya ba ne. Gaskiya ne wannan, ban ji daɗi ba, amma yanzu to mun gode Allah.
Baki ji daɗi ba, in ba kika ce in ba kika ce baki ji daɗi ba, wanda za a ce duk wanda aka ce shi ma ba jin daɗin nan ake ba.
Sauƙi yana ɗan samuwa. Eh to, a wajen wanda ya san me nake nufi da Hausan nawa ai. An san ban da lafiya ɗin. Tunda duk wanda ya sani ya kallon ya san yes, sanata ta yi rashin lafiya. Amma yanzu ma alhamdulillah sauƙi yana kan samu.
In sauƙi yana kan samuwa.
Insha Allah.
Ya batun jarumanki? Mun ga sun yi bai bai, sun yi bai bai misali ba sa dan dai a jihar Kano ko riƙe mun ga cewa sun dan fara lekowa, ko sun ga cewa jaruman jamawa ba sa nan ne shi yasa ba mu sani ba.
Jarumai na. A'a. Ai ni jarumi bai ƙare a gidana.
To.
Ai ai gobe fa sai jurare. Na gaya ma fa in Guramaɗa na gari dambe ya zo. In ba Guramaɗa gari wallahi garin ya zama lami. Musbahu Kano YouTube ni nake da jarumai. Yanzu baka gan ba da suka fitini Alasan ya gudo ya dawo Kano ba. Ai ni na gaya ma ni nake da matasan ƙwarai. Yanzu ka duba damben da aka yi da Dogon Dogo shekaran jiya a Kebbi. Ai kuma arewa ta gasa tan amsa yanzu fa lokaci ya kuma waiwayo mu fa. Wallahi lokaci ya waiwayo mu, ku kama jikinku.
Masu kallo.
Arewa ta ku kama jikinku, lokaci Allah ya kuma ba mu ita, ku kama jikinku.
Sanata, idan kika ce
Dogon Dogo ya yi rawar gani. Duk wanda ya kalli wasan da aka yi ɗau wannan motan ka san ya cika jarumi. Kuma ko ina nake ne ina alfahari da gidana Guramaɗa, yasa nake ce maka bana maja ni a Guramaɗan ma baƙa ce ni.
Ana cewa kamar yadda haka ne Dogon Dogo ya ɗauki mota a jihar Kebbi wadda ya buga final da shi da Dogon Jabilin Bangi wanda ya ɗauki wato mota. Amma kuma da yawa mutane wasu a comment, wasu a waya suna bugowa suna cewa saboda babu jarumai ne wai har shi sa gwanin ke ɗauki wannan mota a jihar Kebbi.
Aha, ba laifi.
To ko me zaki ce?
Ai ko makiyin Dogon Dogo bai isa ya ce mai ba jarumi ba ne.
Ba shi ne ba aka ce ba jarumi ba. Babu jarumai wai a cikin damban wanda za a kai ruwa rana.
To su waye jaruman da za ka yi ruwa rana da su?
Wanda za a
Waye Dogon Dogo bai leka gidansa ba? Su waye su? Ambato min sunansu.
A su waɗanda suka gaya miki su kike tambaya ko yaya?
Kai Kai nake tambaya tunda ni a bakin ka na ji magana.
To, ai To ai su suka ce a gaya miki.
Kai sai ka ce min sabida ba irin wani ba irin wani.
To, yanzu sun ce saboda babu jarumai da yawa misali da suka ce a gaya miki, ke kuma misali da suka faɗa su da suka ce miki babu jarumai.
Sai in fito in baka amsa daidai da abin da ka nema.
Ke kin yadda babu jaruman kenan?
To ai ni yanzu ai kai ma ka kulle kanka a nan, Musbahu.
Eh.
Kai ka ce babu jarumai, ni kuma na ce maka wasu waye jaruman?
Ani dan saƙo ne. To yanzu kin gaya mu gaya musu?
Kudu kake nufi ko arewa kake nufi? Su ne dai abokanan tafiya kuma su ne abokanan duka.
Eh.
Shi Jamilu Wanki din ba hare ba ne, bare ne. Kuma kagan da Allah ya ce rabon mu ne mun buge mun karɓa.
Yanzu misali tsaya sai muka ce akan Akan ki inda suke cewa babu jaruman nan, in aka ce ki fito da jarumai a Jamus ko a kudu, suwa za ki fito da su?
Shi ba jarumi ba ne wanda aka buge. Eh. Sai ya zan fito? Ni na san ai ba jaruman ne ai. A kudu ko arewa ni na san ba jaruman.
Ban gane babu ga baki ɗaya babu jaruman.
To su waye jaruman?
Eh.
Wa za ka ambato min da zai firgita ni? Wa za ka kira arewa da ban buge ba? Wa za ka kira a kudun da ban buge ba? Wa za ka kira Su suna ji na wala ba kude wala ba hare kuma ai min reply ina zaune.
Suna jin ki fa su jamawan fa. Kuma za su yi Za su yi miki comment.
A to ni tsoron comment nake yi ne.
Kuma idan suka yi comment za mu zo mu karanta miki.
A karanta kuma ina nan daren na kuma faɗa na kuma maimaitawa.
Eh.
Su waye jaruman a kuɗin, su waye a arewa, su waye, waye dogon dogo bai leƙa gidansa ba, sai a gaya ma.
Yanzu da kina so ki ce kudu babu jarumai, Jamus ma babu jarumai kenan.
Allah sarki, ka kira ma mutuwa dole kenan in ana zance. Ai Jamus din ma da kake ce min ne fa har yanzu ban yadda akwai jaruman ba tunda ban gani ba.
Ai baki ban amsa ta ba.
Eh.
Kina ganin cewa yanzu kudu ba jarumai, Jamus babu jarumai kenan.
A to kai tunda ka san suna da shayi sai ka ambato min su, amma ni sanata na ce babu.
Kin ce babu.
Na ce babu.
To ƴan kallo kuna jin sanata tawa. Saboda haka ku muna sauraron ku ta comment.
Ku ne alkali.
Za ku mayar mata da wannan magana da ta faɗa. Ta ce babu jarumai a gurin ku.
Babu.
In kun yarda babu shikenan ku amsa babu. In kuma kun san kuna da su to ku faɗo mu ji. Za mu buɗe layin kira kafin mu ci gaba da tattaunawa. Ba mu sani ba ko akwai waɗanda suna nan a fusace yanzu suna jiran suna buɗe Suna buɗe suna jira a buɗe layi.
Sanata kuma tana jiran su ba. Sanata ma tana nan tana jiran Ina zaune na sauraron kowa.
Eh, suna jira a buɗe layi. Shi yasa in muka buɗe layi yanzu mun san cewa suna nan mutane suna jiran sanata wanda za su kira wannan layin insha Allah yanzu ba da daɗewa ba layi ya kusa kammaluwa a buɗe muku shi. Saboda haka ai sanata kin faɗa yanzu na san suna jinki kuma ba za su kin san cewa ba za su abin nan ba, ba za su yi ƙasa a gwiwa ba.
A to ni ina nan ai ina jiran kowa.
Ta.
Wala ba kude wala ba hare. Dodon su ce ni ai. Kuma sun sani.
A ke dodon dodon su ce.
A ni dodo ce wallahi, a kudu wala arewa ko ina dodo ce. Kudu ne ko arewa ni ba jarumin da zai
To ki dan ba mu dama dama sanata.
Eh, dama na me fa?
Dama dama misali a cikin nasu.
To ya za in baka dama dama bayan ni na san babu? Ai kai yanzu ya kamata ka ce to wani da wani fa. In sun kai zan ce sun kai, in ba su kai ba zan ce maka ba su kai ba.
A sai dai
Amma ni dai sanata na faɗa. Ni ban gan wani jarumi ba a kudu ko arewa da zan ce yau ya dame ni ko ya fitine ni, babu shi.
Eh.
Babu shi.
Babu shi.
A yanzu dai babu.
Babu wanda za ki kawo.
Babu ne ba wanda ya daman yanzu.
To bari mu ɗauko.
Eh.
Ko kin manta da gidigwa motar yaƙi baki faɗuwa baki karo sarki alƙarin Bello?
Aikin banza.
To ai shikenan. Ai sai ki faɗa kin manta da shi ne kike faɗa haka ko ya?
To taya ba zan manta da shi ba? Ni waye buge yanzu nawa da zai tada hankali na? In ma kana ce wane ne, ni ban ga wanda ya buga ba yanzu da hankali na zai tashi in ce ya taɓa ni. Ni ban gani ba ne. Ban gani ba musu bawo, ni ban gani ba.
Ke baki Sanata, da yawa ba mutane suna cewa wani zubin kina kautar da kai, kina da son kamar son rai.
To masoya ne sun sani.
Iri-iri za ki ga abu za ki ga abu daga baya sanata sai ta ce bata gani ba.
Sun san sanata ba ta da son kai. In dai ɓangaren wasa ne an sani, in gaskiya ta zo zan faɗe shi. Ni ban gan wani abin da zan ce yau girbi motar yaƙi yayi da ya bani wahala ko zan ce na tada hankali a kai, babu.
Kuma yanzu masu kallo sun ji kin ce wai koro an koro an koro kamar shi ala. To ga dai waya, wata waya nan ma yanzu haka ta shigo. Wannan wayar muna program. Hello, salamu alaikum.
In haka nan ne, ta riƙe Sokoto, ta riƙe Maraba, ta riƙe Lagos. To ta riƙe Kano.
Yau to ana tambaye ki, kin riƙe Kano?
A na riƙe Kano mana. Na riƙe Kano mana, ya kasin da aka samu ne yanayin bayan wasa, amma yanzu kuma Ai na fara farfadowa a Kano ma, na riƙe Kano mana. Tunda dare da ranar na cikin Kano.
Gwaninki a Kano?
To, yallaɓai ya ce waye agwaninki a Kano?
Ni yanzu gwani na a Kano?
Wane ne gwaninki a Kano?
Gwanin da nake da shi yanzu a Kano?
Eh.
A ina da Dogon Kyallu.
Dogon Kyallu.
Eh, shi ma gwani na ne.
Dogon Kyallu. A Dogon Kyallu mun yi mai ritaya ga dambe.
A wallahi yana kan tashansa.
Ciyaman ya ce ya yi masa ritaya ga tambe.
Ai na yana kai.
Dogon Kyallu ritaya. Abin kunya yanzu ana maganar dambe.
Ai shi na gaya ma ai mu gidanmu damba ba ta karewa ai. Mu gidanmu damba ba ta kare mana ai.
Ba ta karewa.
Ciyaman, duniya sun san murya ma ban faɗi sunan ba, muna tare da wato Tambuwal mai gidan damben Sokoto, amma na ji daɗi da Tambuwal ma ya shigo cikin wannan program kai tsaye wanda muke yin sa a wannan lokaci.
To ai kai ciyaman Tambuwa, kai zaka wa al'umma annabi amsa, tunda kai ma mai gidan damba ne kai da kanka, kuma kai ka sani idan ba jarumi Guramaɗa a gidan damba ya zama lami. Kuma Dogon Kyallin nan ko bai yi ba yanzu ya yi baya, kuma kai ma ka yi alfahari da shi baya. Saboda haka ni ina da gwani a tsaye a Kano, Dogon Kyalli yana nan.
Ni dai sanata ta.
Na'am.
Na ɗaya dai ni. Mai gidan.
Hello, yallaɓai.
Kana jina?
Muna jin ka.
Na biyu, ni profesa ne na washe bakin dambe.
Ya wuce wai.
Na uku, ni shugaban ƙasa ne.
To, yallaɓai.
President kake, ni na san kai president ne.
Yallaɓai, muna da tambayoyi guda uku.
Na yarda da kai, to ya tambaye ka.
Tambayoyinmu guda uku, yallaɓai. Yanzu dambe ya zama abin da ya zama misali a Najeriya, kamar da inda ake hoɓɓasa ko ina zaka ji ana cece cece cece, amma yanzu an ga dambe kamar yayi ƙasa. Wai me ya jawo haka, yallaɓai?
Ni ga tawa fahimta.
Na'am.
Ba na ce fahimta wani ba. Abubuwa guda uku su ne na taɓarɓare harkar dambe. Kuma in ba an ba, ko da za mu shiga wata shekara wasu kuma biyu za su taso.
Insha Allah.
Abu na farko dai, babu yan dambe. Kowane ɗan dambe ba dambe ya sagare ne ba, da ya taso yana lokaci ya ware samun kuɗi, sai shi ɗauki wata hanya wadda ba ita ba ta lalaci. Ta cikin tsaya shi abin da a daidai. Na biyu, mu masu gidan dambe, kowa ya kasa komawa shi da gwani. Kowa ya kasa komawa da kasa shi ɗauko wani. Mun koma kowa wanda ya kaso sai selling face, selling name, wanda zai taho ya samu mai kuɗi. Da za mu aji magana mu ce oke, to yanzu kamar Sakkwato, kai ka zauna Sakkwato, ka ga irin yan damben da a Sakkwato cikin ƙauyukan nan. To su yan kallo su gane kowa kaga ya ɗaukaka ya zama babba sai da ya fara da ƙarami.
Gaskiya ne.
Yanzu sai ka ga mai gidan dambe na da ɗan dambe 50, amma ɗan kallo ya ce ba shi suka zo ba, sai an kama wani. To da zai hankuri shi bari a ɗan ɗaga wannan, shi ma a yi promoting ne har shi kai ga darajar wancan. To za ka ga 'yan damben sun yawa. Na uku, 'yan kallo sun ɗauki 'yan dambe nasu ne, sun ɗauki kowa nasu ne, sai wanda suka gana ma sai wanda suka so. Don haka da zaran kana ba ɗan dambe 10,000 ko 20,000 ko 30 ko 40, kai adda control nashi. Misali zan baka. Yanzu akwai wani yaro da ni ɗauko da ni kai shi, yana da process ga dambe. Ina supporting ɗin shi kuma na faɗa ma duniya ya iya kuma yana da lokaci. Shekaran jiya, sati 2 da na wuce haka ko 3. Sai ni je ni kamo hannu ne, ni zo ni haɗa shi da wani ɗan dambe. Idan kana son ka ɗaukaka mutum, dole ka gwada shi. Shi dambe babu wanda bai faɗo ba kuma babu wanda bai faɗuwa.
Haka ne.
To da suka zo suka yi damben nan, sai shi wanda ni jawo ya haɗa da wannan sai ya faɗi. Ni kuma Allah ya san ina gwada shi ne don shiga ne yana iyawa. Bayan an tashi gidan dambe, ni kan yi ba da in shigo cikin 'yan kallo don in saurari mi suka waɗi idan an yi waje. Ba su san da ni ba, ina tsaye ni ce 'yan kallo sun taru suna ce mai ni mai magani.
Da ganin na dawo nuna shi to shi da an san wani abu ne kula. Don haka suna ba shi shawara ya tafi a ban so ne.
To.
To kaga duk wannan lalaci da dan kallon dambe ba haka yake ba. Abinda dan kallo ya sani gwani ne ya kai ko.
Yallaɓai.
Gwani ne
Wallaɓai, wanne shiri kuka yi saboda gyara wannan matsaloli misali?
Insha Allah. Mu da yanzu kowa ya gani. Kowa ya jiya, kowa ya gani. Shi mai gidan dambe ya san halin da yake ciki, ba sai ya faɗi ba. Su wasu 'yan dambe sun san halin da suke ciki, ba sai an faɗi ba. Kuma su 'yan kallon dambe kowa ya gane halin da yake ciki. To yanzu muna da tsari da muka so mu yi don a gyara. Insha Allah, ka san mu end of the season namu shine cikin azumi.
Haka ne.
Da zarar an tayi azumi, season ya kare. Kowa na da iko ya so makiɗi, kowa na da iko ya sai ɗan dambe, kowa na da iko ya to da wani tsari na shi.
To yallaɓai.
Mukan yi tsari.
Yallaɓai, kuna da shiri cewa wato kenan Allah da kuna sa ran zuwa azumi za ku zauna?
Kaduna ba da daɗewa ba, mu masu gidajen dambe gaba ɗai. Mun shirya lokaci za mu taru Kaduna har da ku ɗan YouTube. Za mu zauna irin waɗanga abubuwan da ka tambaya da waɗanga bayanukan da zan yi. Kowa za a lura su ga mai. Kowa shi waɗa abin da suka gani an matsala, kuma shi waɗa abin da suka gani zai kawo solution. Ina tabbatar maka bayan sallah zaka ga tsari wanda ba iri ne ba.
To ciyaman, Allah ya ba ku ikon gyara.
Yallaɓai, godiya muke. Godiya muke, Allah saka da alkhairi.
Allah ya ba ku ikon daidaitawa.
Ke kuma ta Mun gode, ke promoter ce ta dambe, muna godiya.
Allah ya ba ku ikon daidaitawa.
Ke ɗaukaka darajar dambe sosai.
Amin, amin.
Ke kawo adawa ta dambe sosai.
Ciyaman. Amin, ciyaman.
To, yayi.
To mun gode, ciyaman. A masu kallo, wato kuna jin wato Tambol kenan wanda ake kira daidai ya zama kuma president na ƙungiyoyin dambe, wanda shi ma ya tufa albarkacin bakinsa a wannan lokaci, wanda sanata ta wakin jifa abubuwan da ya faɗa.
Na ji, Allah ya ba su ikon gyara.
Wanda shi kalubalen shi kansa damban so ake a gyara shi.
Gaskiya ne.
Kin gani, idan aka gyara shi za su haɗu ga baki ɗaya da ƙungiyoyi da supporters da waye wanda za a gyara.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya kike ganin wannan?
Ai wannan maganar da ta yayi ba ƙarya yayi ba.
Gyaran.
Abin da ya fara faɗa a cikin maganar 'yan damba bai masa sharri. Idan ɗan damba ya zo yau ya gani Allah ya fara daga shi. Mai gidan wasan da ka zo har ya zo ya nuna waye kai a duniya, kuma duniya ya fara yi da kai. To ko me zai maka fa ya fi ƙarfin ka ce za ka yi fushi da shi. Ko ka ce za ka wulaƙanta shi, kai ka zama wani ayan ba nan ka je wani gari ma son ka ake. To wannan suna nuna rashin godiyar Ubangiji ne. Kuma dandan ba a yau duk inda ya ji fashi ya zama ɗan tashe, gani yake duk duniya fa ba irinsa. Wanda ya rene shi ma bai da iko da shi. Shi kawai yanzu shi ya isa gashin kansa ne, wanda kuma kuskure ne babba. An ce bin na gaba bin Allah. Duk inda ka zo har Allah ya sa aka san ka, to wannan mai gidan wasan fa ya fi ƙarfin ka ce ai in ba gidansa in ka je wani guri za a yi ka. To matsalar da ake samu yanzu kenan cikin ƙungiyoyin dambe. Su kuma yadda san Tambuwa magana yanzu, su zauna su auna wannan maganar nawa a daidaita. Idan ɗan dambe yana ga shi dan ya bar jihar Kano, in ya tafi Abuja ko ya tafi Katsina, ai dole a yi da shi. To ka gan ko ba ranar da za a ce za a yi wannan gyaran. Amma idan suka haɗa kansu suka ce to wani yana Kano ya yi wa mai gidan damben Kano laifi, ko ya yi wa mai gidan damben Abuja laifi, ko ya yi wa mai gidan damben Legas laifi, ko ya yi wa mai gidan damben Katsina laifi. To idan suka taru suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to ɗan dambe fa ƙarya yake, duk tashen da yake yi dole ne wa mai gidan dambe biyayyarsa. Tilas ne wannan.
To sanata, ga wata waya nan ta shigo wanda bari mu daga.
To, bara mu
Salamu alaikum.
Ya aiki?
A lafiya kalau, muna tare da ko da na ga suna Saminu J Umar, barkanka da shigowa.
Wannan haka yake, aiki a gida?
Lafiya, muna tare da kai kai tsaye, ga sanata Tawa tana sauraren ka. Me ka zo mana da shi?
To ni dai yanzu zan ce ba saboda da fara ina gaishe da kuma ina gaishe da mutanen da suke jin mu na
To ina ansawa, na gode sosai, na gode sosai.
To amma Sanata, akwai wata mantuwa da take yi nake so in tuna mata.
To muna jin ka.
Mantuwa da zaka yi ta ka tura Bahagon Zayyanu, ta tura shi Katsina, kuma Katsinan nan akwai sarki a wajen.
To.
Kaga bai kamata da tura shi waje ba.
Waye sarkin?
Akwai sarki?
Akwai yarwa, akwai yarwa, akwai mai gidan a wajen.
To.
Kuma ta tura Bahagon Zayyanu.
To shine
Kuma ta san cewa
Shine mantuwar da ta yi?
Na?
Shine mantuwar da ta yi?
Mantuwar da ta yi bai kamata ta tura shi waje ba, ya kamata sada a wurin.
To.
A waje, ba ina gidan shi ba, ba ina gidan shi ba.
To za ta baka amsa yanzu bayan Bayan ka gama maganar ka.
Zan ba ta amsa.
Na'am.
Da shi ne.
Za ta baka amsa. Eh. Sanata ta wa kin ji fa an ce kin yi makowa.
Ban yi makuwa ba.
Kin tura Bahagon Zayyanu Katsina, kuma akwai sarki wai yar mage a gurin.
Sai ya kaji, ban yi makuwa ba.
To ba shi amsa mu ji.
Ai shi da yake cewa yar mage. Ai yasa nake ce maka a kudu dai a yanzu. A kudu dai a yanzu. Yaron nan kaga shi ma sun fara hallaka shi tunda suna sa ma yana hawa wayanda suka fi ƙarfin sa.
Shi wa kenan?
Shi yar magen nan.
Eh.
Shi yanzu ba yi da gwani.
Su waye suka fara hallaka shi? A'a.
Ba yi da gwanin da zai daga min yanzu in ba yar magen ba. Yar magen ma yanzu a ina yake performance din? Babu. Da Bahagon Zayyanu yana can, ai an yi lamba. Ya ƙara buge shi ne ko yaya da zai ce min na yi mantuwa? Ai ni abin da nake so ni yanzu a ce min ga wani gwanin da ya addabe ni, ya fitine ni. Kamar yanzu misali zan ma, ni ba na manta, ina ƙara maimaita duk inda nake. Har yau har gobe ba yi dandan ban da ya zo yanzu ya fitine ni yadda Ramadan ya fitinan baya ba. Ba yi shi wallahi.
Ba za ki taɓa manta da wannan fitinar da Ramadan ya miki ba.
Ni na gaya maka ba zan daina wannan magana ba. Har yau har gobe duk tashin nan dan bai ƙarya yake yayi tashin da zan ce eh Ramadan ya ban ciwon kai, ba yi shi ba wallahi.
Akwai fitina guda biyu.
Eh.
An ce akwai ta Autan Mamman, akwai ta Ramadan. Ya za ki haɗa su? Wace ce ta guda miki?
Wannan autan Mamman, wannan autan Mamman. Ni wallahi ana cewa autan Mamman, autan Mamman, ni a guri na ba na sa shi a lissafi saboda yaƙin da na gani da ido na shine yaki. Wanda ban gani da ido na ba ni a guri na ba yaki bane.
Ok, duk wanda ya bige miki jarumanki a wani guri
Ni duk wannan ba na sa shi a lissafi, ni na fi gane abin da aka yi a gabana don ba da labari
To yanzu wa ya baki wahala a gaban ki? Waye ya baki wahala?
Shi ne na gaya maka, har yau har gobe musu bawo ba yi dandan ban da za a ce yau ya ba sanata ciwon kai ko ya damu sanata tun da Ramadan ya shure. To kowa ma ba sai ya bar sanata.
Tun da Ramadan.
Wallahi. tun da ya Makamansa.
Ramadan shi kadai ya jiga taki.
To wallahi kowa ya kai, wala ba kuɗi wala ba are, sai ka bar sanata.
Ina so ki ga masa Ramadan shi kadai ya jiga taki ya baki wahala.
Shi ne na gaya maka, har yau har gobe ba za ba su ƙara gwani irin wannan ɗan ba. Ai maganin gaskiya nake faɗa, ni na zo YouTube bana kwange, bana ƙarya. Ramadan ya ci min mayaƙa na wayanda kuma ina ji da su. Ya ci min su a gabana, ba wai bayan ido na ba, ba bidiyo na kalla ba. Yasa zaka ji ina yawan wannan alfaharin har yau har gobe kuma. Ba yi dandan ban da ya ban ciwon kai ba, babu shi wallahi.
Ki ce yanzu duk abin da za a yi miki ko a baya ne lami ne.
Ba yi Ko me za a yi yanzu wallahi sai dan kalle ka. Tun da Ramadan lokacin da ya sharafinsa, wallahi duk dan dambe na da ya buge man bai buge shi ba sai daga baya. Duk wanda ka ga Ramadan ya buge a yan dambe na, baka taɓa buge Ramadan ba sai dai daga baya karama kisanka. Ka gan ko duk inda na je zan wannan magana. Ba wani maganan son zuciya, ni kuma yasa nake faɗa har yau har gobe gura ma mu ne dambe. Har yau har gobe gura ma mu ne dambe, kuma su ma 'yan damben nawa sun sani.
Suna jin ki fa.
Sun sani, suna ji na. Ainihin na zo ba wani maganan kwange, ba son zuciya. Iya gaskiya na zan bayyana. Yanzu arewa wa zan ce dame ni? Babu. A kudu yanzu wa zan ce dame ni? Babu, babu shi wallahi, ni ban gani ba.
To kina nufin ki ce kudawa ba kowa?
To waye da sa kudu? Waye da sa a kudu?
Ga su Sha'aban, ga su yar mage, ga su nan dai, ga su ga su ga su ga su da yawa. Eh.
To ai ba su kai gwanin da zan zo YouTube in yi magana kansu ba. Don na yanzu ban gan tadin da suka yi min da zai ban ciwon kai ba. Da farewa kuma shi aka kawo lissafi.
To arewa ma ai ga su nan dai bila adadin.
Su wa kamar da wa?
An ce arewa ai ba za su kare ba.
Eh, irin su wa da wa da wa.
Eh.
Ga su nan jimgim ki shiga dole kika ɗauko su ba sun ce arewa kowa gwani ne.
A'a, gidan Guramaɗa kenan.
Eh?
Ka ji an ce kowa gwani a Guramaɗa kenan.
A gurin ma.
Amma arewa da su ma daga shekara sai shekara suke gwani. Duk da suka yi gwani a shekara ɗaya fa su sun gama.
Sanata, ka ce san kai.
Duk da aka ce ya daina performance, sun ajiye shi gefe, sabon lale za su tafi.
Sanata, ka ce san kai ba.
To kuma ka haɗa da Guramaɗa.
Yanzu ga mana wa suka ajiye a gefe?
A'a, ga Ramadan, yaƙin da Ramadan ya yi musu har ya gobe ba wanda zai kuma maimaita musu. Ga Ramadan yanzu sun mai da shi ya zama tarihi.
Kamar ya suwa suka mai?
Bayan gani a Kano, gani a Ramadan, sai a ga mai wa Ramadan kiɗa so 10. Ban gan gwanin da ya tashi, amma lokacin da yake kan sharafinsa fa ƙarya ne ma a ɗauki ɗan yaron nan baka gan kuɗi ya lulluɓe shi ba. Ka gan ƙwaya duniya mai yayi ne ai. Dama komai ɗan lokaci ne. In ba wai haƙuri zai ga da kyau. Shine rayuwar duniya. Kuma sannan kudawan ba ku wani satan amsa.
To, kudawa kenan.
Eh, kudawa ba.
To,
Baran ba ku satan amsa, manya-manyan jigajigai. Manya masu agajin 'yan damban, masu taimaka supporters ɗin. To akwai wani yaro je Umar.
Kamar irin suwa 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 suwa?
Akwai ba akwai kakana irin Sale Tanko, daraktan magina. Akwai mai gida irin su Sarki Dan Isa.
Sale Siraji, kuɗi.
Akwai Alhaji Aminu Fiya Fiya kashe kwari. Sannan kuma sai wa ma zan kuma lissafo.
Oke, Alhaji Siraji, kuɗi, ban ji kin samu shi ba.
To yanzu dai Alhaji Siraji kuɗi gaskiya ne wannan. Kun ga wannan yaron Saminu je Umar ɗin nan, to wallahi ku riƙe shanu biyu. Wallahi masoyinku ne yaron nan na gaske. In kuma ban kwa buƙatar safa, na rantse da Allah zan zawarcin san ƙwace shi.
Ki ko ya koma ina?
Wallahi ya dawo gura ma da wuyar tangaya mai gida na Ali ya kashi an kari ko baban profesa. Wallahi minti 5 yayi min yawa sai na ƙwace yaron Sabida a ba abin da nake so nuna musu.
Ki ce yanzu kina so ki shirya shirya siyan sabon
Yanzu yadda zan fito YouTube in zo in watsa gwanina, in watsa iyayen gidana. Kudu ba su da wannan macen da za ta yi musu wannan aikin sai wannan yaron.
Ban gane ba mace ba duka.
Sai wannan yaron. Wannan yaron kuma ni a nawa fa tunanin an ce so mai son ka. Yaron nan masoyin kudu ne na gaske na hakika. Ku kaunaci yaron nan kuma ku ja shi a jiki, Alai Aminu. Wallahi ku kaunace shi, ku ja shi a jiki. Wannan yaron abokin tafiya ku ne, kan Allah ya kawo muku yan damban ƙwarai.
Yanzu da kina
Zai ringa fito studio shi mai na cewa ya ci gura maɗa. Yawwa, amma har yanzu fa ba ku da gwanin da zan tsaya.
Ga wata waya nan amma Eh.
Daga mana.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Muna tare da kai kai tsaye, muna program ne tare da Sanata Tawa. Me za ka iya cewa? Ga Sanata Tawa ma muna tare da ita.
To, fatan alkhairi ne mata sanu da zuwa.
To ni ma an ne maka fatan alkhairi, na gode.
To ita ma ta ce ta nema.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
To
Muna miki fatan alkhairi, muna yawan ganin ki a media.
To, mun gode, mun gode.
To yayi. To mun gode, Allah saka da alkhairi. Yawa, mun gode. Yawa.
Kana ji na abin da yasa ka ji nake wannan magana? Ni ko ina na je ina faɗa gidana gwani bai kare mu. Gura ma mu ne yan gado. Mu muke shan kunun ya rage mu saka kayan maljo. Kudu sun san mu. Ko da yake ma Kano ma yanzu kar kalla a kudu ma ni ban ga wazan da ka ba in ce zan yi suna da babu.
Wuce.
Sannan kuma arewan ma ni ban ga wazan da ka ba yanzu in ce zan yi suna, babu shi.
Wannan
Yasa ka gan kwana
Yanzu su Junior Ramadan, su Alasan, suwa duk wayannan ke yanzu baki ɗauke sanata ba dole.
Idan shekaran jiya kana gidan damben Kano, duk wanda ya shiga YouTube ya gani. Har kuɗi na na ɗauka na bayar. Na ce ni gashi Alasan ya fito. Akwai wani yaron da aka kawo min. Ga sunan yaron nan. Kash.
To ki yaron naki ma baki san sunansa ba.
Dan Allah ya haƙuri. Bai taɓa zuwa Kano ba. Bai taɓa zuwa Kano ba yaron. Amma ina ganin wasansa, jiya ma an yi wasa da shi. Amma da na ba da wannan kuɗin na ce da Allah ni Alasan nake so haɗa damban da shi. Alasan ai rotsewa ya kin damban yayi.
Ah, ba ka ganin Alasan ba tausaya masa yabe yana ganin kamar yaro ne.
Kin damban yayi. Wanda tausayi ka fito ne ba na fito ne ba, ina maganar tausayi kawai da ku a raba ni. Ni yayin na ganin da cinsa ne, kuma na ga yaro ne, kuma na san zai iya yi min maganin Alasan. Yasa kuɗi na na bayar, duk wanda ya shiga YouTube ya gani. Kuɗi na na bayar, na ce ni Alasan nake so ya zo ya damba da yaron. Ko jiya yaron ya watsa mai zare ya kasa ɗauka.
To kuma ni sai a ce ma Alasan gwani, sai ina zan yadda wani Alasan gwani ne?
Sanata.
Ni a gurina.
A ke muke za Alasan gwani?
A ni ban yadda ba fa. Ni ban yadda ba, tunda har ya gudu ya baro Maraba ya dawo Kano. To ni wallahi bai cika ba. Ai gwanin ya kai gwani.
To Maraba ma ko ruwa aka
Ai Ramadan ni ban ga wanda ya da kan mun ba har yanzu.
Junior Ramadan muke magana.
Junior Ramadan. Ni ban ga wanda ya taba mun ba ma, balle in zo YouTube in ce shi ya dame ni. Bai yi ba.
Har yanzu ke baki ga wani Junior ya taɓa
To Alasan ma bai dame ni ba sai wani Junior. Alasan ma bai fitine ni ba sai wani Junior. Ni ka bari lokaci fa zai dawo, kuma lokaci Allah ne mai lokaci. Muna nan da kai, zan dawo gurin nan Musbahu Kano YouTube in ce maka to yes, zance na ya tabbata. Alasan, Junior Ramadan, su bari sai lokacin su ya kai. Har yanzu ba su ta min wanda zan ce yau sun daka ya hana ni bacci ba, ban gan shi ba.
Ok, har Alasan din ma shi ma bai kai inda zai wanda zai sa ki ba.
Har Alasan. Har yanzu ni ban ga ya da inda zai sa ni wayan ce wai ko ya ban ciwon kai har yanzu, amma ban sani ba ko gobe ko jibi, lokaci na Allah ne.
Sanata, duba da yanayin lokaci, wato kamar yadda kuke kallo, a me zaki cewa misali supporters na Gurmaɗa na ƙasa?
To, irin manyan mu dai na Gurmaɗa na ƙasa ne musu fatan alkhairi, kuma in ne musu babban godiya. Babu ma irin Aliya ya kashi alkari sanda ciwon nan ya same ni farko da aka ce za a yi min aiki, Aliya ya shi ya fara ba da makudan kuɗinsa ₦200,000 da aka ce za a aiki. To daga baya wannan kuɗin aka ce to ai ba aikin ba ma, an ɗaura ni kan magani da nake sha. To kaga kuɗin nan yayi rana yadda ban yi tunani ba. Na sha magani kuma alhamdulillahi ina kan samun sauƙi. Sabida haka ni duk inda na je ina tutiya da Guramaɗa, sai dan ba su ci abu ya samu sanata ba, ban da madadinsu. Ubangijin Allah ya ƙara arzikinsu duk inda suke. Duk wani masoyi na Allah ya ƙara mai buɗi. Ina godiya sosai, kuma ina godiya gare su da ƙauna da kulawa da suke bani. Allah Ubangiji ya kai ladan linzami. Amma kuma musu ba ƙarshen wata don Allah ya ba mu aran rai. Aikin nan da ya zama tilas, za a yi man insha Allah.
Za a yi. To Allah ya bada sai dai mu ce da fatan
Allah ya ba mu aran rai. Al'umma na sai a yi min fatan alkhairi.
To Allah ya sa a yi aikin lafiya.
Amin ya rabi.
A fito lafiya.
Amin ya rabi.
Yauwa.
Amin ya rabi.
To fatan alkhairi.
Na gode sosai.
To duka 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 masu kallon mu anan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da ni da Sanata Tawa a cikin wannan gidan TV. Kar ku manta, muna sai da maganin sanyi, muna sai da maganin basir, muna sai da shaddodi, muna sai da takalma, muna sai da maganin ulcer.
Kudawa, kar ku manta.
Yauwa, maganin ulcer.
Kudawa, kan ku manta.
Duk inda kuke za mu kawo muku wannan magani in Allah ya yarda.
Ku nemi musu ba wa Kano YouTube ya taimaka wa 'yan damban ku.
Saboda haka
Ko za su samu su sha maganin musu bawu ko ku samu gwani.
Saboda haka duk wanda ya nemi mun Allah da lamba 08145396333 ko 070 4492 5983, in Allah ya soya da idan kuka kirawo mu, duk inda kuke za mu kawo muku wannan maganin sanyi ko na basir ko na ulcer ko shaddodi ko takalma.
Musu bawu na yi mantuwa.
Me kika manta?
Dan Allah dan Annabi, alhajin kowa da kowa. Na kwana biyu ban ji mai gida ba. Dan Allah dan Annabi, alhajin kana ji na. Na kwana biyu ban ji ka ba. Ina maka fatan alkhairi da inda kake. Kai ma ina ganin saƙon ka.
Wato office ɗinki na SA leke leke Eh?
A ai dole ne leka. Dole ne leka. Sarki dan Isa ina gaishe ku.
A office ɗinki ne SA.
Babana katukan mabaluwa, ubana Kurofesa Kawoji. Duk ne muku fatan alkhairi.
To, office ɗin fa, office ya motsa fa.
Masoyan mu duk duniya. Masoyan mu duk duniya muna gaishe ku.
To, SA.
Ba ku da gwani a dambe sama da Guramaɗa.
SA leke leke yawa Office ɗinta ya fara amfani, ya fara aiki.
Mu ne na farko, mu ne ƙarshe. Ina ai duk wani baku ne ko ba hare yanzu duk inda yake gabansa yana ne yana buga 9 10.
To masu kallon mu, duka duka adam muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Saboda haka ku biyo mu insha Allah rabbi. Bari mu dan sha ruwa, mu dan jika makoshi, mu san za ki sha lemu ba, ga ruwa na.
A bani dai wannan ɗin.
Yawwa, to shi lemon zaki sha? To ba matsala, ki sha.
Eh, dan jika ba ko yawuna ya dawo.
To masu kallon mu, godiya miki da bibiyan mu.
Mu ne da godiya.
Godiya muke da bibiyan mu da kuke a cikin wannan gidan TV mai albarka, wato M Kano TV, ma'ana Musbahu Kano TV kamar yadda kuka sani. Kuma insha Allah rabbi za mu ci gaba da kawo muku program a koda yaushe in Allah da fatan alkhairi.
Ni ma ne muku fatan alkhairi.